A game da idan an yi sujada ƙabali ko ba'adi, nakan ga waɗansu suna sake yin tahiya, waɗansu kuma ba sa yin tahiyar sai su yi sallama. Yaya abin yake ne? Daga Abubakar Masari, ƙaramar hukumar Kafur, jihar Katsina.
Ita sujjada wacce ake kiranta sujudu sahawi, wato sujjada da ake yin ta domin samun mantuwa a cikin sallah. Dalilan da ke jawo ai wannan sujjada guda uku ne. Akwai annaƙasu, shine rage wani abu daga cikin rukunan sallah ko sunnoninta masu ƙarfi ko mustahabbanta. Akwai azziyada, shine ƙara wani abu a cikin sallah daga rukuninta ko sunnoninta masu ƙarfi ko mustahabbanta. Akwai kuma ashakku, shine shakka ya ɗauri mutum, ya dinga shakkan ya ƙara wani abu ko kuma yana shakkan ya rage wani abu. Waɗannan su ne dalilai guda uku da ke jawo a yi sujjada ƙabali ko a yi sujjada ba'adi. To idan an yi wannan sujjada ƙabalin ko ba'adi, in sujjada ba'adi za a yi, to sujjada ce ake yin ta guda biyu daga inda mutum yake a zaune, sai ya kabbara, sai kuma ya sake yin kabbara ta tafiya sujjada, sai ya kabbara ta ɗagowa, sai sake yin kabbara ta biyu ta komawa sujjada, sai ya kabbara kuma ta ɗagowa. To in ya zauna a nan ne wasu malamai suke cewa sai ya yi tahiya kafin ya yi sallama. Wasu malaman suka ce a'a, ba sai ya yi tahiya ba. Dalilin wannan shine saɓani akan ingancin hadisin da ya zo da maganar tahiyar. Malaman da suka inganta hadisin, wanda suna nan da yawa, su suke ganin cewa lalle a yi tahiyar nan kafin a yi sallama. Malaman kuma da suka raunata wannan hadisi su ma suna da yawa, su kuma hujjarsu ta fi ƙarfi cewa lalle ba sai an yi wannan tahiya ba, in dai mutum ya wannan sujjada guda biyu, to kawai da ya zauna sai ya sallama. To haka nan ita ma wacce ake yi kafin sallama ɗin, wacce ake kiranta ƙabali, wato bayan mutum ya gama tahiya da salatin annabi da addu'o'insa, kafin ya sallama sai ya yi sujjada ya ɗago, ya kuma yin sujjada ya ɗago. To in ya zauna a nan ma sai ya sake yin wata tahiya ko kuwa ba sai ya sake yin wata tahiya ba? To duk dai magana ce guda ɗaya akan maganan ingancin hadisin da ya zo da maganan tahiyan ne. Domin hadisan da suka zo ingatattu akan maganan sujudu sahwi a cikin Sahihul Bukhari da Muslim ba su kawo maganan yin tahiya ba. Kowa ya ce kawai ya yi sujjada guda biyu thumma sallama, kawai sai aka ce ya yi sallama, ba a ce ya yi tahiya ba. To amma an samu hadisin tahiyan ya zo, malamai suke saɓani akan ingancinsa, wanda magana mafi rinjaye shine hadisin bai inganta ba. To shi yasa ba sai an yi wannan tahiyar ba, an yi sujjada guda biyu an zauna, ana iya yin sallama kai tsaye. In ku an dogara da maganganun waɗancan malaman aka yi tahiya ɗin bisa waɗancan dalilai, to shi ma akan wancan ƙaunin malaman babu wani abu.
Na'am,